Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, kamar inda aka sani, wannan tarihi na Annabi alaihi salatu wassalam na awa 500 ana yi ana ɗora shi ne. Mun kwana akan wato ainihin Lamuku wanda zai haifi Annabi Adam. Mun faɗi yan karamomin Lamuku ma, to za mu ɗora.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da mulkinsa da isarsa ya sa Jibrilu alaihi salatu wassalam a nemo mace tatacciya mai tsarkakakkiyar mahaifa. Jibrilu i kewaya ya samo mace wacce za a ɗaura aurenta da Lamuku. Allah subhanahu wata'ala ce, Jibrilu ce, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan matar iliminka ya riga ni sani, tana da tsarkin mahaifa, namiji bai taɓa taɓa hannunta ba haka. Ƙarshen ma'amala aka haɗa su aure tsakaninta da Lamuku. To, hasken Annabi alaihi salatu wasalam yana jikinsa, yana ƙyalli, yana sheƙi, da yake duk inda hasken ya shiga, to hasken fa baya fita sai an tabbatar daga mai hasken. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan mata tasa suka haɗa wuyaye. Allah bai Jibrilu wani turare na alharini, aka ce turare ne na ambar, aka ce turaren almiski, izo faffesa a ɗakin. A wannan dare Allah isa Jibrilu ya shela, ya ku ainihin mutanen duniya na gaban yamma, kudu, arewa, tsarin sirrin Allah yana tafiya yanda shi Allah ɗin yake so akan bawansa, ma'aikinsa, jagoran duniya da lahira, habibihi rasulillahi, masoyinsa, ma'aikin Allah. A wannan dare zai tabbata. Allah subhanahu wataala ya kaddara aka haɗa wuya tsakanin Lamuku da matarsa, sirrin hasken Annabi ya koma kan matarsa. Shi Lamukun yana ƙyalli ina sheƙi, yana ƙyalli yana sheƙi, me ya faru? Amma da hasken ya koma kan matarsa, hasken sai su ya koma kan mata, sai kuma shi ya fara duhu-duhu. Ka san duk inda hasken ya ratsa, ƙyallinka da sheƙinka da kyawunka ya fita daban. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala watan haihuwarta ya kama. Watan haihuwarta ya kama, Allah ya sake shela. Ka san dan Allah i nuna mana kamar inda na sha faɗa, masu cewa ai maulidi ba hujja, to akwai hujja sama da wannan. Tun yana haske Allah yake maulidinsa. Yadda za a aura ma sai Allah ya ce a nomo ta, ai bai wasa ce. Inda za a haifi ɗan ma sai Allah ya ware gidan, ba kowa ake bai ajiye sirrin manzon Allah ba. Sai Allah ya tantance ki, ya tantance mahaifarki, ya tantance ka, ya tantance tsatsanka. To ka ji ba, Allah gafarta mala, ba hakan nan Allah ya bar tafiya ba, a'a, Allah ne yake tafi da abin shi akan kansa. Allah yana kuskure ne? Baya kuskure, duk abin da ya daidai yayi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala a wannan dare mala'iku Allah ya saukar da su, aka cika gidan, suna murna, suna farin ciki gare ki, murna gare ki, za ki haifi jagora, za ki haifi shugaba mai daraja, mai martaba, Mai haske, mai albarka, mai ba da albarka.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji fa, mai albarka, mai ba da albarka, manzon Allah kenan alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Shi yasa kana neman aminci, rahama, albarka, daraja, ɗaukaka, ni'ima, haske, zogun annabi Muhammadu.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
To shi Allah ya tara wa'annan ai gaba ɗaya Allah ya zuba ma wa'annan. A'a, to a ce tun abina haske ake bibiyar sa ya zo fita.
La ilaha illallah.
Ba dole mu gigice ba, mu ɗimauce ba.
Allah ya ji kan yaya. Allah maimaita Madina.
Eh, to ka ji ba, shi sa duk wanda na ji na cewa ai ba kaza, wallahi kallon sa nake, sai in ga in malami ne ba bai karatu ba, na rantse da Allah bai karatu ba.
Gaske.
In kana neman jahili murakkabi, ka san murakkabi, to neman shi.
Gaskiya ne.
Eh, ai duk wanda yake cewa ba hujjar maulidi, na rantse da girman Allahu, jahili ne murakkabi.
Gaske. Na musu gaskiya.
Me kake so kuma a wajen maulidi a gaya maka?
Gaskiya ne.
Kai ba musulmi ba ne?
Na'am.
Eh, a ce Allah shi ike maulidin da kansa, ba shi ga dama ba Allah yake yi?
Wai.
Eh.
Gaskiya ne.
Allah shi iga dama yake tsara yanda ma abun zai, za mu zo maulidin, za ka ji yanda Allah yi ta goma shi ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
La ilaha
Wallahi ba alfahari ba, sai ka ji abin da baka taɓa ji ba na maulidin annabi Muhammadu a bakina.
Gaskiya, Allah ƙara lafiya.
Muna nan da kai, za mu zo kai, shi sa ba na so in shiga hurumin.
Allah maimaita Madina.
Muna bin abin a nitse. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka haife shi. Da aka haifi jinjirin, ka san waye jinjirin? Shine Abdul Gaffar.
Na'am.
Aka ce Yashkuru, shine sunan da Lamuku isa wa ɗansa Yashkuru.
Na'am.
Aka ce kuma Abdul Gaffar aka sa masa. To kaji sunan ɗan asalinsa kenan. Aka haife shi, bayan an haife shi sai ga wani haske mai ƙyalli, mai sheƙi, tatacce, tsarkakakke, dunkulan rahama, dunkulan albarka, dunkulan arziki, dunkulan ni'ima ya sauko ya shiga jikin wannan ɗa ya shukuru ko Abdul Gafar.
Allah maimaita Madina.
Ɗa gaba ɗaya unguwa sai ta ɗau haske ɗau ta haskake, aka to da yawa aka cika. Ya kai aka ce wallahi matar Lamuku ne ta haifi wani ɗa ba taɓa ganin irinsa ba. Wannan ɗa Allah ya zuba masa albarka tun yana yaro, ala gafarta malam. Idan ya miƙe tsaye yana tafiya, ka san sadda ya fara tafiya kwana 21, gab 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 baya faɗuwa. Ka san hasken annabi na jikinka daban baya yiwa, hasken na sai ya miƙar da ƙafafuwanka da gwiwoyinka babban karaka, sai ka ji kana tafiya.
Gaske.
Kuma in zaka faɗi hasken sai ya riƙe, sai ka ji ka daram. Hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu
Ka ji ba tsarin abun? Shi sa duk inda wannan abun ya shiga, to wannan ɗan ɗan ɗa ne, darajarsa cikakkiya ce, albarkarsa cikakkiya ce, sai dai a zogunsu a nemi albarka. Ka ji ba ala gafarta malam.
La ilaha illallah.
Wannan ana nan ana nan ana nan, sai da isa mu shekaru da dama ina karamomi.
La ilaha illallah.
Sai da ya samu shekara ɗai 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 40. Bayan ya shekara 40, ya zo shekara nawa? Ya zo shekara 480. Shi dai wannan ɗan ya shukuru wanda ake ce masa Abdulgafar, ran nan sai fito wajen gari kawai haka ya zauna.
Na'am.
Da ya zauna sai ji alamar kamar wannan haske ma ya bar jikinsa.
Gaske.
Ashe wata matsala ce za ta faru. Sai ga wani kare mai arba'ata a ayunun, yana da idanuwa guda huɗu, da mai ido hudun nan.
La ilaha illallah.
Ya shukuru ko Abdul Gafar sai kalli karen ya ce, kai, ka ga wani kare mai ido huɗu? Ka ji ba?
Na'am.
Yana faɗa haka, fa'an ɗaƙallahu lisanahu, Allah izantar da harshen karen. Ya kai ci a ya shukuru ko ya ce Abdulgafar, zanen kake aibatawa ni kare, ko asalin wannan izana na haka? In zanen ne ba ni na zana kaina ba, inda ni zan zana kaina ba zan zaɓi kaina in zama kare ba. In kuma wannan izana ni ne a haka, shi baya aibu, yayi mai kyau yayi mara kyau, a gunsa aya ce ta sa yayi.
Gaske.
Ba gaga ya ka mai kafa biyu ba, ni kuma sai yanda mai kafa huɗu, sai ya ɓoye al'aura ka, ni kuma fito min da jelata waje.
La ilaha illallah.
Ya ta gaya ma tauhidi kare. To daga nan fa Ba sai abi girmama ba, sai ya tafi daji, ya kasa zuwa cikin gari. Yana zuwa daji sai ji wannan sirrin hasken na Annabi Muhammadu ya shiga ta bayansa, sai rinka kuka, yana kuka, yana nishi, ya ƙi fitowa.
Sallallahu alaihi. Ai.
Ya samu dogon lokaci, an ce kwanansa 40 a daji yana kuka. In yunwa ta yunwa sai ya ɗan ɗauki ganyen bishiya sai ya ci. Hasken sirrin Annabi Muhammadu sai ya cike gurbin yunwa da gurbin ƙishirar.
Sallallahu
Gashi dai ya rame amma ya tas, saboda wannan hasken bai bar mata bayyana shi ba.
La ilaha illallah.
Yana daji a zaune, sai Allah ya ce darajar wannan hasken ba za mu ƙyale wancan ba, ba dan mun ba shi ajiya ba, da sai a rabu da shi.
Na'am.
Yana faɗa ka sai haka da hannunsa, shi ya shukur ɗin nan ko Abdul Ghaffar.
Na'am.
Sai ce ya rabbi, sadda mahaifiyata ta haife na taso, na ji a bangon ɗakin ana faɗa wani mai suna, ko mai sunan aka ce yarjejjenka ne, kuma aka ce jagora ne a fadarka. Allah bi haƙƙihi, sai ga Jibrilu sai ya shafi zuciyarsa, sai aka jefa masa sunan. Sai ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadun Rasulullah wa jahihi indaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ah! Sai Allah ce Nuhu je kakka kai ma aiki, kai ma wahayi, ko mun sa shi ulul azamu daga cikin manyan annabawa, ulul azam min rusuli.
Ai. La ilaha illallah.
Yana kuka, Allah ya turo ma inna arsalna ila nuhan. Allah ya ce mun aiko gun mai kuka Nuhu, kuka kenan ai.
La ilaha.
Eh, kuka kenan.
Na'am.
Kukan da yake yi sai Allah ya kiransa da sunan kukan.
Allah ƙara lafiya.
Shi can inda aka sama suna a gida ya shukuru, haka babansa ya sama, ko kuma Abdul Ghaffar din can. Sai Allah ya canja suna, aka sa masa Nuhu. Kuma dama Allah ya tsaro haka tun da ayar Qur'ani ce.
Na'am.
Inna arsalna ila nuhan, man aiko zuwa ga annabi Nuhu, a anzir qaumika, kai wa mutanen ka gargaɗi tun kafin azaba ta zo musu mai raɗaɗi. Kaga magana ta kare.
Ta ƙare.
Sai aka ce annabi Nuhu ida gida. Da ya da zauna haka sai ga Jibrilu ya ce ya Nuhu, ya ce na'am, Allah ya zaɓe ka kuma ya sa zaɓaɓɓe a jikinka,
Ske.
ya baka daraja, ya sa mai daraja a jikinka.
Ske.
Nuhu, Allah ya ma albarka, ya sa mai albarka a jikinka. Sai ce wane ne? Sai ce wanda kai riko da shi ɗin nan Allah bai fushi da kai ba.
La ilaha illallah.
Shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga nan annabi Nuhu ce da Jibrilu, dan Allah ka sanar da ni mai wannan matsayin. Yace wallahi ban san irin matsayin sa gun Allah ba.
Allah ya cika
Duk wanda zai gaya ma matsayin wannan annabin sai da ya faɗa bai san matsayinsa ba.
Gaskiya ne shi.
Sai ce to ga wani shashi.
La ilaha illallah.
Sai ce to Nuhu buɗe kunnen ka. Yace na buɗe. Yace Allah bai rahama ka masa ba.
Na'am.
Ka ji faɗan Allah malam.
La ilaha illallah.
Allah bai dunkule albarka ka masa ba.
Nan Muhammadu.
Allah bai wani arziki ka masa ba.
Nan Muhammadu.
Allah bai ni'ima ka masa ba. Allah bai tsaga haske ka masa ba.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan fa. Allah bai dunkule aminci ya ɗora wani ka masa ba.
La ilaha.
Allah bai ƙirƙiri irin wannan ba a sama ko a duniya. Duniya tun daga farko har ta gama yayi ba za ta sami irinsa ba.
La ilaha illallah.
Ice Allah bai wani annabi cikakken annabi kamar sa ba.
La ilaha.
Ice Allah bai manzo ba kamar sa ba. Allah bai ƙirƙiri wani wanda zai faɗa Allah a baki kamar sa ba. Allah bai ƙirƙiri wani wanda in yi abu Allah ya ce ni na yi ba kai kai ba.
Allah ƙara lafiya.
Ice shi kada ne a bayan Allah.
Allah cikan yaya.
Ka ji ba? Ka yi abu Allah ya ce ni na yi. Ai matsayin ya kai matsayi. To wani matsayi ma kake nema fiye da wannan?
Babu. Babu.
Ice Jibrilu, yanzu ni annabi ne? Ce kai annabi ne. Ice ko za a roƙi Allah ya banni kusa da wannan, ni ba ma sai an ban annabta mai wannan matsayin. Sai ce Allah ya tsaro haka. Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Annabi Nuhu ba kamar inda Annabi Musa yi. Shi a ba annabtar a kara shi ya zama bafadan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga annabi la ilaha illallah.
Muhammadu Sallallahu alaihi
Allah ka ganar da mu manzon Allah. Ka ji ba Allah gafarta malam. Kai wancan kana ta budun ga annabawa suna so a basu waziransa sahabbansa. Ka ji ba? Kai kana cewa bai da albarka. Dan Allah ka ji karatun nan ba. Dole sai na faɗa wallahi.
Gaske.
Na ji ne.
La ilaha illallah.
Mai wannan matsayin alaga annaba suna so zama yaransa, annabawa mursalai ulul azami minar rusuli. Annabi Nuhu babban annabi ne. Annabi Musa babban annabi ne.
Annabi Isa babban annabi ne. Annabi Ibrahim babban annabi ne, amma na rantse da Allah kwaɗayi suke su zama 'yan fadar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me wannan matsayin dan zatin Allah, haba algafa ta bala.
Ƙara lafiya.
Mu Allah ya mana kyauta, ba sai mu haɗu mu gode masa ba.
Sosai ma kuwa.
To kaji, i gaya wa Annabi Nuhu. Ya ce Allah ya ce za a yi maka kambi, za a baka taimako nasara don ka samu mai nasara a tare da kai.
Gaske.
Ice haka ne ya Jibrilu. Allah ya aike ka gun mutanenka. Akwai wanda za a tura ka gunsa. To mu tsaya nan, mu koma kan kafirin.
La ilaha illallah. Zai.
Sunansa Darmashilu
Na'am.
Ibn Faumilu
Na'am.
Ibn Jaijaiji.
La ilaha illallah.
Sunan kafirin fa
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Ibn Qabilu Ibn Adam.
To ba. Gaske.
Kaji ba kafirin fa inda yake.
Ah.
Shi ma ya bi wata sila ta kan Annabi Adam.
Na'am.
Shi wannan kafirin.
Na'am.
Kaji Allah ce gunsa za mu aike ka.
La ilaha
Shi ya fara ƙirƙiro giya a duniya a tatse ta a sha a bugu duk duniya. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Shi ya fara ƙirƙiro ƙamara caca a duniya gaba ɗaya. I ƙirƙiro kuɗinka su dawo guna. Kaji ba kawai ka zauna da mutum ka cinye ma kuɗi.
La ilaha illallah.
Wallahi shi ya fara ƙirƙiro ta a duniya.
Na'am.
Ya fara ƙirƙiro ludo a duniya kaf, shi ya fara ƙirƙiro ludo da karta.
Na'am.
Duk da dai misali in na ce ludo da karta an fahimci abin da nake nufi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Tunda a lokacin ba ludo ba ne, bature ne kai da ya ike ya fi ƙwaƙwalwa sai ma ludon a zaune ka kaɗa kana zaune kana turawa.
Mm.
Allah yana fushi da wannan mazaunin.
Mm.
An gane?
Na'am.
To sai ma shi, sai ma karta a takarda. To yanzu ya yi maka ma ita a waya.
La ilaha illallah.
Bala'i, ka ji ba?
Wallahi kuwa.
Kai bature? To ai ahal kitabu ne.
La ilaha illallah. Mm.
Ƙwaƙwalwarsa tana ja in ya ji an ce Allah baya son kaza, musulmi na ƙyama abin sai ya ce za mu shigo mata inda kai baka da ilimi.
Gaske wallahi kuwa.
A to yanzu ba gashi ba? Yanzu wani ka je ka ce maka ildo ko karta?
Sai ma wallahi.
Ta wayan ma sai zai ce ai ba nasi, haka ba zai ce ma ba.
Gaskiya wallahi kuwa.
Abinda Allah baya so, Annabi Muhammadu ma ya ce da ka taɓa karta ƙwara ka taɓa jinin alhanzir.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Kai.
Alga duk wasan nan na addini ba za ka je ka ba sai ka ɗauko wasan kafirai. To ka ji na rintsi da shi fara ƙirƙiro kamara caca.
Mm.
Ka ji ba? Shi fara ƙirƙiro ludo ɗin nan da kaga ana yi. Shi wancan da ike yi dama da ƙwallon goro ba yake. Sai izana izana a taru ko babba ne.
Mm.
Sai sa a nan sai ka sa a nan yi jera sai ce ya ka saka.
Allah ƙara lafiya.
Haka ike yi.
Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Mm.
To dan Allah dan Annabi malam ka ji fa shi ya fara ƙirƙiro a duniya a sa gol ko zaren azurfa a yi cin bakin riga da shi.
Mm.
Shi ya fara ƙirƙiro nan cin bakin rigas. A ɗauko gol wai Allah ya ce ai baya so duk wanne ya ɗaura ta a nan ba zai ɗaura a can bai ce to mu sai mun ɗaura a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai dan ya saba Allah ɗin. An gane?
Na'am.
To ka ji matsayinsa shi wannan kafirin. Suna bauta gumaka guda biyar. Akwai gunkin nan da ake ce masa ya'uƙa,
Na'am.
akwai nasara, an gane, akwai sawaga ake ce mai yagusa, an gane, akwai gunkin nan na adda, gumaka guda biyar. An gane, dama ƙur'ani ya ambace su a cikin ƙur'ani.
Mm.
An gane, tun da kan Lata, Uzza, Manata, Hubal, Ya'uƙa, Nasara, Buwana, Adda gumaka ne. To sai wani gida shi wannan kafiri Darmashilu, Ibn Faumilu kamar inda na faɗa. Ya ƙaton gida ya ɗauko manya-manyan dinariyoyi ƙawata fuskar gidan. Ya ɗauki gunki 1,600 algafarta mala ya sa su a wannan gidan ice wa'annan alloli ne. Sai musu ado da wa'annan guda biyar ɗin. Wa'annan da nan lissafa su yanzu. Su ya uka su nasara ɗin nan an gane ai. To sai wannan ya musu ado.
Sai ya ce kuma alloli ne wa'annan, su za a rinka bauta, duk wanda ya bauta wani wannan gunkin ce sai na kashe shi.
La ilaha illallah.
Saboda haka wannan kafiri ya cika fadarsa, fada ta cika, kowa ya san azzalimi ne. Shi ban ka zo gabansa in baka faɗi kai masa sujjada ba kashe mutum yake. Wancan wakilai ne ya bari, ka za ka siyo wakilai ne. To kaji fada ta kai fada ta cika ta cika ta cika. Sai Allah ce Jibril yanzu za mu tura Nuhu wajen. To annabi Nuhu Allah ya ce ya je gun wannan darmashilin ibn Faumilu. Annabi Nuhu ya tashi fa ya je, Allah ce za mu gyara sautinka, mu miƙar da shi, mu faɗaɗa shi. Sautin ba yana zuwa ya tadda su. Allah ya ce in ka je ka same shi jabbaran anidan ne, ina da jiji da kai, gashi da tauri baya jawowa. Kaji Allah ya ce ma jabbaran anidan.
La ilaha illallah.
Ai ka kuwa ba ƙaramin fitina ne da kai ba. Haka annabi Nuhu je ita ranar idin su an cika, ana goge, ana garaya, ana molo, ana bori. Ka ji karatun na algafar ta malam, masu aljanu suna yi. Sannan ya yadda namiji ijma'i da mace a fili, kamar inda dabba take neman dabba ƴan uwata a fili a cikin mutane ba kunya. Da yanzu dan akuya sai ya faɗo muku ma suna yi. To na rantse da Allah haka suka rinka yi a wannan taron idin.
Waliyazullah.
Ka ji ba? Ba dole mu gode wa Allah ba. Ka ji wasu al'umman malam sai ka ji su wasu iri, kai Allah ya ma girma, ya girmama ka, ya tace kai, ya baka manzo Allah.
Alhamdulillah.
An tsaftace ruhinka, an tsaftace jikinka, sai dai ka ji wasu can ga irin bala'in da suka shiga.
Sallallahu alaihi.
Annabi Nuhu ya hau kan wani talli can sama ya kira, ya ce ya ku mutane na, ku daina bauta kowa sai Allah, wanda ya kirkiro sama da ƙasa, ya kirkiro gabas, ya shimfiɗa yamma, kudu da arewa. Shi ne wanda ya kirkiro annabawa da mursalai da mala'iku da mursalai da mutane baki ɗaya. Wannan maganar da ya faɗa sai ta gigita taron, ta yi gabas, ta daki yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. Sarkin Darmashilu, na rantse da Allah su ma yadda ya ji wannan maganar, kirum ya faɗi.
La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Eh, ya faɗi yana ta shure-shure. Da suman ya janye mai ita, aka zaunar da shi haka, sai aka ce masa Allah ya aka yi ne.
Allah.
To Allah ne ya ce da kansa, ya ce shi Allah ne, Allah kuma ya faɗi yana shure-shure.
Allah cikin yaya. Allah maimaita Madina.
Ai kaga abu ya ɓaci.
Ya ƙara maka ilimin
Sai ce wani abu ne zo mana da mu taɓa jinsa ba. Kaji ba murya annabi Nuhu ce ta zo masa. Sai aka ce to wani mutum ne mahaukaci, dama haka suka ce masa, wani mutum ne mahaukaci, amma in ba hauka ba to ba shi ake binsa, ko kuma talauci mai yawa.
Na'am. Na'am.
Sai ce yana ina? Aka ce yana bayan gari akan dutse, wa'azin ya fara yi, ya ce wai ka abota kowa sai Allahnsa. Sai ce ku je ku zo da shi ko da rai ko ba rai.
Na'am.
Dama shi annabi Nuhu sai da ya ce da Jibrilu, ka ce da Allah ya ban kariya, wallahi mutumin nan ba kyau.
La ilaha illallah.
To annabi Nuhu aka je ina daji aka taho da shi. Nan jama'a, nan jama'a, ga sanduna manya-manya, ga bulalu, ala gafarta mala irin gororin nan. Aka zo da shi gaban sarki.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Sarki ce kai ya sunanka?
Allah cikin yaya.
Sai ce sunana Nabiyullahi Nuhu Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Sai ce to yaushe ka zama annabi? Sai ce ya an kwana biyu.
Allah maimaita Madina.
Sai ce to kana ji ko? Ce eh. Yace mahaukaci ne kai? La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
Yace ni ba mahaukaci ba ne. Yace to talaka ne kai?
Na'am.
Yace ni ba talaka ba ne. Yace to bashi ake binka? Yace ni ba abina bashi. Yace aljana ce ta shafe ka? Yace a ce to za ka ci duka.
Allah ƙara lafiya.
Annabin Allah fa.
Allah cikin yaya.
Shi yasa ka ji na ce ma duk annabin da yake Qur'ani so 25, in dai an bashi littafi an aiko shi, wallahi ɗayan uku sai ta same shi.
Na'am.
Ko ya hijira ce ne ɗaya, ko ici duka.
Ɗaya. Na'am.
Ka gane?
Biyu.
Ko ya hijira ko ya ci duka, na uku shine kurkuku.
Allah ƙara lafiya.
Ko a saka shi a kurkuku.
Sai kafiri ya tsare ka a gida. Duk wannan annaba ba sa tsallake wannan, sai an yi wannan fa, amma za a tabbatar da annabtas.
Na'am.
Shi yasa aka ce ai dukan annabi wannan ba wulakanci ba ne. Aka ce da wulakanci ne, ai da ba sai an narka azurfa ko an ɗau dinariya an narka ta ta zama ruwa, sannan a sarrafa ta a maida ita abin da ake ta zama. Da wannan ƙona wulakanci ne, da ba dinariya haka ba. Ce to da wannan abun wulakanci ne, da Allah bai bari an dake annabansa ba. A hujja ce, kafa ma hujja suke.
Na'am.
Annabi ne ce mene ma za ku da kai? Ka ce to mun tambaye ka abu huɗu, duk ka ce babu ko ɗaya.
Ke na'am.
Mu kuma wannan da ka zo da shi ba za mu yadda da shi ba.
Na'am.
Sai ce kai, ku ɗau wannan yaron, ka ji ba?
La ilaha illallah.
Ku ɗau wannan yaron, shekara 460 wai yaro ne. Subhanallah, ka ji ba laga mata ba.
Ƙara lafiya.
Kai ɗan 60 na ausa ba'i da kana fama da kanka, ga ɗan shekara 460 an ce mai yaro.
Gaske.
Ku ɗau wannan yaron, ku je ku tsare mana shi.
La ilaha.
Aka je wani kurkuku, aka sa annabi Nuhu kurkukun da shi dai ba za ka miƙe tsaye ba, shi ba za ka kwanta ba, sai dai ka durƙusa durƙusa ma ka bankare haka. Haka aka sa annabin Allah, ulul azami minar rusuli, babban annabi. Annabi Nuhu ya kwana huɗu haka, Jibrilu ile ko ce aka yi ci wallahi ga yanda suka bani.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Kai.
Annabi Nuhu shi zai ɗauko tufa ya miƙo masa ikama ya ci. Kwana ta huɗu aka taho da sarkin, ana busa ana, aka ce ai a can aka sa au shi ya mantawa da shi ba, tuna rufe shi kwana ba ruwan shi.
Kama.
Sai ce au a can aka sa shi, ku fito da shi, ku biyo da shi a bayan mu.
Na'am.
Aka zo aka buɗe annabi Nuhu, dutse ne fa ala gafarta malam, ɗan gajeren dutse za a zira mutum fa, kafa ka in ta shiga wannan kuma ka tsuguna akai, ka ji wani gwala gwala fa. Annabi kai masa wannan. Aka biyo, sai da ya zo ce da annabi Nuhu, to wannan wa'azin da kake ka daina, kana ji ko? Yace ka je gida, kar in kuma jin wannan. Sai ya ce Allah ne akwai ne. Ce to baka yadda ba kenan. Sai ya ce da yaransa, kai masu goron nan ku dake shi. Allah kamar da wasa ba, aka rinka taukarsa, ya faɗi, jini ya ɗauke shi, bakinsa nan ina caka ƙasa, haƙoransa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Allah.
Sai ce ku ɗaure ƙafa sau kai can mazabala bai shara, ka gane? Ku kai can waccan shara ku jefar da shi.
Na'am.
Aka ja shi ki annabin Allah, mala'iku suna tsarki ya tabbata ga Allah, ga bawan ka can ma'aikin ka Nuhu. Ka fahimci wannan ai. Ana fara dukansa, Allah yana son annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya zara hasken, sai aka ajiye shi a sararin sama, kawai kyalli yake.
La ilaha illallah.
Da aka kai shi mazbala ɗin nan, wato inda ake zuba da shara. Ka san ita shara ta tara kowace ƙazanta. Wace ƙazanta ce babu a shara?
Babu wallahi.
Babu ai. Aka yi shi aka jefar da shi. Da asuba ta sai Allah ya ce da Jibrilu, je ka tashi shi, ka ce ya tashi koma. Jibrilu zo yana taɓa shi tashi. Allah ya ce ga wannan wata kabawa ce kamar ƴan auduga Allah ya bashi. Wannan auduga Allah ya ce duk inda jinin yayi da inda aka fasa ka goga. Da ya goga gun haka sai taban gun ya ɗauki. Kaji kuma su da annaba Allah yake musu. Ya gama goga ya zama kyakkyawa. Sai Allah ya ce Nuhu ka koma ka daɗe musu wa'azi. Ya ce to Jibrilu. Eh Allah an ci duka Jibrilu.
Allah ƙara lafiya.
Ya ce to ya za a yi haka ake wa annaba ai.
Ai.
Haka aka kuma tafiya ije ya same suna zaune ga sarki a gidansa ma, a farfajiyar gidansa inda ba a zuwa a yi wasa.
La ilaha illallah.
Ina zuwa ce aka yi mu mulki. Ka zo in ganar da kai Allah. Ka bi shi ka bauta masa. Kai ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Sai ce a'a kai dama ba ku kashe shi ba?
Allah ƙara lafiya.
Suka ce wallahi duka ya suka ci ce to yanzu kashe shi za ku in kun kashe shi ya daina motsi ku kwankwatse mun kansa.
Na maimaita Madina. La ilaha illallah.
Ka ji fa annabin Allah.
Ai.
Mu yanzu mun samu abu a sadaka a rahama, muna wasa da rahama.
Wallahi kuwa sosai ma kuwa gaskiya ne.
Wallahi malam, wancan mu kalli annaban Allah ba. Amma mu gashi ka samu rahama, ka samu albarka, ka samu daraja, kana wasa da ita, dan wasa muke.
Wasa muke ba da ita wallahi.
Ba dan Allah ina kallon masoya annabi Muhammadu na haƙiƙa ba, da wannan abubuwan da ake da ba yanzu haka muke ba.
Gaskiya ne alƙara lafiya.
Wallahi ka ji ba suka rinka dukan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne alƙara.
Na rantse da Allah sai da suka sumar da shi So 15 iya su kawai. So 40 aka sumar da shi, amma kan mu zo nan so 15 isuma. A kashe shi, a je a jefar da shi, Allah ya tashe shi, ya zo ya sake musu wa'azi. Haka ba?
La ilaha illallah.
To kaji algafarta mala. Ana nan ana nan rannan sai izo. Annabi Nuhu ya zo ya tsaya haka. Sai wannan kafin ya ce ba ku iya dukan ba, ni zan da kas.
La ilaha illallah. Tauba.
Ya ɗauki sanda wacce aka sa mata darma, ya kaɗa ta, ya kaɗa ta. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ka san abin da annabi Nuhu ce?
Allah ƙara lafiya.
Da sarkin ya ma haka, sarkin tafkeke ne ba, ya ɗaga sai da hammatarsa ta buɗe gaba ɗaya sarkin.
Eh. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai annabi Nuhu ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadur Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu na Muhammad sallallahu alaihi
Ka san sun san wannan kalma fa annaba. Ai sarkin nan haka ɗin nan da zai tauka Nuhu, sai ji an zare ta an tauka masa a kansa.
wasallam. Ƙara lafiya. Allah ya ci kan yaya.
Ya gigice algabar idimo ce to an faɗa annabi, annabi wasa ne.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To da masani ne sai ce to tunda ka faɗi wani to an ƙyale ka.
Allah ƙara lafiya.
Kankace me aka tattara shi.
Eh.
Annabi Nuhu kawai sai kamo wani abi na jan gabansa, ashe hasken manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya bar wajen take a nan sarkin ya mutu.
Mm.
An gane, akwai ɗansa ana ce ma Faumilu. Faumilu shine ɗan Darmashilu. Ya fi uban ma ɗuguyana wa kufuran, ya fi uban shishigi da jiji da kai da kafirci.
Mm.
Ai ana cewa babansa ya mutu, ya ce wannan Nuhun ne ya yi masa haka ko? Aka ce a'a, kawai shi aka ga ya doki kansa da kansa. Ka san su ba su ga yawwa, ba su ga abin da ya faru ba.
Abin
Shi ya doki kansa da kansa.
Na'am.
Sai ce to ai dole a rama masa. Sai ya ɗauki jama'a da yawa ba.
Mm.
Sai shi Faumilu kenan Ibnu Darmashilu. Sai ce dole a tashi a je kaza a ce kaza. Ashe wannan abu da ya faru sai mutane da yawa suka je gidan Annabi Nuhu.
Mm.
Suke ce wannan kafirin wahal da kai zai yi. Akwai wata ana ce mata Imratu. An gane? Sai ta ce za ta musulunta, sai ta musulunta ita Imratu. Tana musulunta wannan Imratu sai Allah ya azurta su da Annabi Nuhu ‘ya'ya. Ta haifi Samu, Hamu, ya fi su.
Na'am.
Uku kenan maza, sai ta kuma haihuwar mata guda uku. An gane? Ta haifi Hazwatu, ta haifi Saratu, an gane? Ta haifi ɗaya ta ɗan kwanta mu.
Mm. Na'am.
Su uku ta haifa, uku maza uku mata. Waccan ɗayar ana ce mata Wile Abu. Wile Abu ‘yar uwarta ce a gari ɗaya. Sai ta ce ke? Na cikin ce kina gidan annabin nan, ni ma shigowa zan yi. Ita ma sai annabi Nuhu ya aure ta. Sai ta haifa ma ‘ya'ya guda biyu, Balwanu da Kan'anu.
To.
Sai ta kuma haihuwa Kan'ana again.
Na'am.
Kaga ‘ya'yanta uku ita. An gane? Balwanu, Kan'ana, Kan'ana, duk maza guda uku. To bayan zan magana ta ba, ta koma kafira amma.
Na'am.
Ita wuli abun, wai saboda ɗanta annabi Nuhu, saboda ɗanta Kan'ana, Allah ya kore shi.
Mm.
Ta ce to a tun da ya kori ɗana ni ma na kori kaina.
To.
Annabi Nuhu ce ba ki da hankali, ta ce haba haba, sai ce to je kawai.
Mm.
An gane? Kaga abun rabo ne.
Na'am.
Shi sa in ba ka da rabo ba ka da rahama sai ga abun baka gane shi ba.
Mm.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan yaro Faubilu ɗan Darmashilu, an gane, izo itar da jama'a ƙofar gidan Nuhu, ce wannan me kuke yi? Suka yi shiru, sai ce da askaransa ku dake su. Aka rinka tafkar su ba, aka rinka dukansu ta inda ake shiga kankace mai duk jini nan ƙofar gidan annabi Nuhu.
La ilaha illallah. Mm.
Ica kuma annabi Nuhu isa kalama igiya, ya ce kai kashe babana? Ce ba na kashe shi ba.
Mm.
Ba kai haka ma za ka ce?
Mm. La ilaha illallah.
An gan ku tare ba aka gaya mutu. Ya ce to ai ka tambaye su ko haka ban man ba ya za a iya taba shi? Da Allah na ya ce mi da shi sai mi, to Allah na bai ban umarni ba. Duk dukan da za a yi mun Allah ce kan ne haka na rama, kan na rama.
Na'am.
Sai ya ja shi da igiya, ije da shi inda gumakan nan suke.
La ilaha.
Sai ya ce kana ji ko? Ya ce eh. Faɗi kai sujada. Ya ce game.
Kafiri ɗan iska ne.
Gaske.
Wai annabin Allah bai yake cikin gumaka, faɗi kai su ice ga mai ice ga gumaka, sai ce ga alloli, ka san su alloli suke cewa, mu ne muke cewa gumaka. Sai ce ba zan yi ba, Allah ya tsine wa gunki da mai bautar gunki. Ba kwa jin sa muna ji, ce ku kaddaman masa.
La ilaha illallah.
Kankace mai sai ga Nuhu a ƙasa.
La ilaha illallah.
Wallahi kankace mai aka yi raga-raga da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, aka kuma sumar da shi. To da ita so da gun suman ya shiga ƙarni na uku, kaga ya zama ɗan shekara 860. Ka gane? Yawwa, da yana ɗan shekara 660. An gane? To kuma ga shekara 200, 860. In yanke ma magana, wannan shi ma sai ya rasu. An gane? Sai ɗansa sai ya hau kan kafircin shi ma. To sai Allah ya turo annabi Nuhu, Allah ya ce a gaya maka a wannan zamanin a yanzu ba mai imani, ko ba su imani da kai ba, ko ba su yarda da kai ba. Sai aka ƙyale annabi Nuhu a haka. To wannan kalma da Allah ya gaya annabi Nuhu, Jibril zai gaya masa, sai annabi Nuhu yi tunanin cewa to wayannan mutanen ba in musu addu'a tunda ba musulmi a cikin su, to ba ne addu'a. Shine wannan addu'ar, rabbi la tazar, an gane, Allah kakkabar, an gane, minal kafirina da yara gida ɗaya daga cikin kafirai.
Gaske.
In ka bar su yudullu ibadika, za su batar da bayanka, ba za a haifi kowa ba daga kafiri sai fajiri.
Gaske.
Allah sai turo annabi Nuhu.
Alayhi salam.
To Allah ya ce ya karɓa addu'arka. Mai wannan sunan da aka ajiye a jikinka, ba a addu'a yana jikin mutum sai Allah ya amsa wannan addu'ar.
La ilaha illallah.
Sadda kawai yana addu'a Allah ya amsa. Amma abin da Allah ya ce a gaya maka, ya Nuhu, Allah ya tsaro za ka yi shekara 950. Yau shekara ka 860. An gane ai, kana da shekara 140 a nan gaba. Allah ya ce to ka tafi ƙasar Kufa wajen Hiratu. Hiratu ɗin kusa da Bagadad take, Bagadada. An gane? Yawwa. Allah ce ka je nan ka shuka ta itacen saj, itacen wannan ne, kai ne kafinta.
Katako.
Katako.
Na'am, Allah ƙara.
Eh, itacen katako.
Na'am.
Allah ce za mu tsaye da haihuwa.
La ilaha.
Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, kamar ya ce duk duniya ba matar da za ta haihu, ba za a yi ciki ba, iya na yanzu ba za su tsufa ba, ko ba za a mutu ba. La ilaha illallah. Kaji ba masu abun.
Allah ƙara lafiya.
To yanzu Allah ya faɗi wannan, ya kake ganin za a yi? Abu tara Allah ya ce ba za a yi ba. Ya ce sama ba za ta yi ruwa ba.
Ɗaya.
Kaji ba, sama ba za ta yi ruwa ba, shuka a ƙasa ba za ta fito ba in bar da abin da muka ce ka shuka shi, ko ba za mu yi ruwan ba da ikon ba za mu fito da shi.
Gaske. La ilaha illallah.
Kufa za ka je ka wannan shukar kusa da Hiratu, kusa da Bagadad. Shi annabi Nu ina Hira, Bagadad, kusa da Bagadad, inda aka tura shi kuma Kufa. To kaji Allah ya ce ba za a mutu ba, ba za a kuma haihuwa ba, ba za mu yi ruwan sama ba. La ilaha illallah. Ka ji ba,
Muhammad Rasulullah.
za mu tsaye da cuta ba za a yi ba. Cuta ba ka ji zazzaɓi, Allah ya ce ba za a yi ba. Za mu tsaye da garin shekara 40 ba wannan, ba shiga ba fita.
La ilaha illallah.
In Allah ya fushi, in ya fushi da al'umma duka take ci fa algaba ta Allah wal ai kaga wannan fushi ne.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Sai annabi Adam ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ya je ya shuka. Shuka wallahi shekara ta 40. Kowane ice in ka tunkaro gonar su kuf, ga macizai nan tafka tafka, damusa tafka tafka, zaki, giwa, ɓauna, karakan da tafka tafka.
Gaske.
A dajin fa, daji ne na ice fa, ice fa, tafiyar gona shekara 40 wasa ne?
Allah ƙara lafiya. Wane mutum?
A ce kuma shuka ce irin sun kai ɗin nan ba kowa ne i shuka ta ba, Annabi Nuhu ne Allah ya fito da ita da tsarin mulkinsa. Ka san ku an kalli ta an kuma kallanta. Daga gari gari fa in ka zo ka hango dajin daga nan sai a ce to yanzu wancan shiga can, wannan shiga nan, ba mai shiga.
La ilaha.
Ta gama nuna ta yi lugu, icen nan ya tafka tafka. Sai Allah ce da Annabi Nuhu sai ka je ka sassaƙe shi, za mu turo Jibrili ta ka. Ka ji fa? Eh, Allah gwani aka turo Jibrili ya ɗau Annabi Nuhu suka je. Izo mar da adda da takobi kafta kafta kira Allah.
La ilaha illallah.
Aka sassabe, aka sassabe, aka sassabe duk ganyen ya ƙasa.
La ilaha.
Sannan aka girbe, aka daddatse, aka tara him duk daga inda ka tuze ka tarar da tudun wannan itacen.
Ah.
Allah ya ce to ka samu wani kama shi. Ya ɗauko ma daga nan ya kama Hiratu Ngoku. A nan za a yi jirgin ai ba su ne fitinannin ba.
Allah ƙara lafiya.
Ai a nan wannan darba shilin yake.
Na'am.
An gane ai, ce nan za a kawo. Yace tsarki ya tabbata ga Allah. Sai Allah ya ce ga iwaja nan ɗan unka. Ya ɗauko maka ma.
Ah.
Ya zo ya samu iwaja.
Na'am.
Iwaja ɗan unka. An gane? Ina zuwa ya ce iwaja ina so za ka yi min aiki. Sai ce kai Nuhu ni za ka sa aiki? Kana da abin da za ka bani? Sai ce eh akwai. Akwai. Ka ji ba? Wai Annabi Nuhu ke gane kai kafirai ba su da kunya. Shi sa duk irin nan in sun magana ni da yake kaina akwai irin wannan sai in ga kawai eh to ba rabo Allah ai mai rabo ba za ka kalli annabi ka gaya ma bakan magana ba.
Gaskiya ne.
In ba ka gaya ma bakan magana fa wannan ya aiko shi ka gaya wa.
Gaske.
Mutane ba sa gane wannan karatu.
La ilaha illallah.
To ka ji ba?
Ah.
Yace ina da abin da zan baka. Yace to ba na abinci in ci na kwana 3 amma yanzu ka fara ban in cin koshi.
Gaske. Mm. Mm.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Jibrilu akwai littafin Habibi Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Furqan, a ciki akwai wani abu guda ɗaya, akwai wata Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nan Muhammadu. Na'am. La ƙara lafiya.
Allah ce mun ajiye ta ba wanda za mu bai ita sai shi.
Mm. Nan Muhammadu.
Ka san shi zaka ce an wa ranaki ado da ranar Juma'a, an wa darare ado da daren Lailatul Qadari,
Na'am. Gaske.
an wa wato ainihin watanni ado da watan Ramadan, an wa masallatai ado da Ka'aba, an gane, an wa wato annabawa ado, la ilaha illallah.
Gaske. Eh.
Eh, kan a faɗe shi an san shi.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Eh, an wa annabawa ado kaf, an zayyana su da zayyanar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Eh. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba da abin da aka ƙawata annabawa.
Eh. Allah ƙara lafiya.
An gane littattafai kaf an musu ado da Alƙur'ani.
Ai. Allah maimaita Madina.
Allah ce mu wa Ƙur'ani ado da Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ji kan yaya.
Allah ce Nuhu zan baka aranta,
Na'am.
da ka gama ka damar da ita ta saci.
Shi kenan. Allah ƙara lafiya.
To dan Allah ka ji wannan sunan Allah ne fa.
Na'am.
Dama ba na taɓa faɗa ba, na ce wannan ɗigon baɗin har yanzu malamai duk malamin da yake duniya bai iya fassara ta ba.
Na'am. Gaske.
To sai ake cewa bismillahi muna fara karatu da albarkacin ambatan wannan ba'un din, na ce ka fasa wannan da Allah ilailaye ta ɗin.
Eh.
Ai wani sirrin sunansa Isa a ciki, Isa sunansa Isa na Annabi Muhammadu.
Eh. Kenan.
Ilan ya ce ilailaye shi ya bashi ba wanne ko mala'ika bai sani ba ko annabi.
La ilaha. Dan Muhammad.
Bare malamai.
La ilaha illallah.
To ai ka su ba gada annaban suka yi ba? To annabin bai sani bare kai.
Eh. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Na taɓa faɗa na ce sunan Allah 4,000 ne.
Na'am.
1,000 Allah ya sanarwa da kansa da kansa shi kaɗai ya sani.
Mm.
1,000 Allah ya tattara annaba ya raba musu. 1,000 Allah ya bai mala'iku.
Mm.
300 a Taura, 300 Zabura, 300 Injila, saura nawa?
Mm.
Saura 100. 99 Allah ya raba su a Ƙur'ani. Saura ɗaya ɗayan sai ya ɗuga ɗuga bannan ya lailaye shi.
Allah ƙara lafiya. Allah cikin yaya.
Wani malami ne ma na ji ya taɓa cewa ai wannan sunan shine Allah ke cewa inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin min asma'i fa halasta qamal qulubakum.
Na'am.
Allah ce na tsaye da sama da ƙasa da wani suna na guda ɗaya tak.
Na'am.
Kai bayina ba kwa daidaita ku setu ba.
Na'am.
In na ce ku yi ku yi, in na ce ku bari ku bari, suna na faɗe na tsaye da sama da ƙasa ta tsaya.
Na'am.
Da na faɗi wacce magana yake ai a wannan sunan na ce to ya sunan?
Sai ce ai yana cikin ba na ce a shikenan ai.
Allah ƙara lafiya.
Ya dama na cewa baka zanta ba. Bawun ɗin nan da kaga Allah ai an gama ai.
An gama ba.
To ita aka ɗauko aka bai annabi Nuhu ado. Aro. Allah ce e bismillah ya tofa a jikin gurasa a bai wajen ya ci. Da aka ɗauko gurasa aka ba sai ya kalli ya ce haba Nuhu. Wannan ka ganta ba. Sai ce kwai sirri jikin ta ce ba wani sirri da zai kosar da ni.
La ilaha illallah.
Ba wani sirri da zai kosar da ni. Baka ji na faɗi bismillah ba ne? Ya ce ni na santa. Kai ka santa, ka ji ba. Sai ce to me kake so ka ce? Sai ce in ka cinye sai a ƙara ma wata. Ka gaba da datse ta. Sai ya ji jikinta da ruwa. Ashe romo ne. Wani shashin ya ji garɗi ashe kifi ne bai taɓa cin abinci a rayuwarsa irinsa ba. Iya wannan da ya gutsira ɗin ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. A'a, ana gafarta mala. Ya ci cikin ne ya damdam.
La ilaha.
Kuma ga ta a hannu ko rabi ba a gutsira ba.
Kai.
Sai ce Nuhu, kana da irin wa'annan?
Allah ƙara lafiya.
Kana da irin wannan gurasosin? Sai ce akwai su. Sai ce to kana ji ko zan kama kayan nan. Amma su za ka tara min irin wa'annan. To gutsira ɗaya Allah ya ƙosar da kai Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Sunan Allah shi sa shi sunan Allah wani abu ne daban. Wannan yanzu wannan bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka san ni bana mugunta ne.
Na'am, Allah ƙara lafiya.
Ni bana mugunta.
Allah ji kan yaya.
Idan kana da wata buƙata a gun Allah subhanahu wata'ala sai kai alwala. Idan kai alwala kai sallah raka'a biyu, raka'a ta farko Fatiha, bismillahi kafa uku akan qul huwallahu uku. An gane? In kai bismillah sai kai qul huwallahu ɗaya kafa uku, kaga ita uku ita uku. Raka'a biyu ka zauna kai sallama. Sai ka je ka samo ganyen rimi da ganyen ingirji. Ganyen ingirji. An gane? Ka samu ganyen fafi uku kenan. An gane? Rimi, ingirji, fafi. Wannan guda uku sai ka same su ka dake su. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam.
Eh,
Sai ka samu kwano. Za ka yi mamaki ala gafarta malam. Wallahi sai ka yi mamaki.
mun gode.
Kaga dai sunan Allah ne wa'annan kuma itatuwa ne. Ingirji, fafi, rimi. Ko bare ka ce wani abu ne daji za ka je ka samu. Ko ba haka ba? Sai ka samu kwano sai ka zuba su. Sai ka zauna za ka yi aikin bayan ka yi waccan sallah raka'a biyu. Sai ka ce Allah zan tawassali da wannan bismillah wacce duk girman Ƙur'ani ka ce da ita kai ma ado. Shi sa yanzu ko allo Allah ran ma ya rubuta in ba bismillah sai Allah ya zama sungul ko kyau ma ba zai ba.
Wallahi.
Wallahi ba zai ba.
Aisha.
Ka ce Allah zan tawassuli da wannan bismillah Allah akan bukatuna Allah a biya bukatuna.
La ilaha.
Tana da yawa amma 700,000 da 70,000 da
Na'am. La ilaha. La ilaha.
7,777.
La ilaha.
Ka ce Allah ga bukatuna.
La ilaha.
Wannan abubuwan da ka zuba a nan ganyen ingirji ɗin nan da rimi da fafi wayannan guda uku sai ka gutsutsuro su sai ka ɗan yi hayaƙi a wajen. Wallahi in baka da ƙarfin ijtihadi ba kai sama ka tsaya ɗakin ba.
La ilaha illallah.
Da ka fara Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, akan Allah ya biya bukatarka sai ka ji kamar ana juya ɗaki.
La ilaha.
Duk abin da ka roki Allah sai Allah ya biya maka.
Allah ƙara lafiya.
Insha Allah.
Allah ya cikan yaya. Allah maimaita.
Wannan kuma da shi za ka rinka wurdinka.
Mun gode.
Wannan hayaƙin. Hayaƙi ne.
Lokacin da za ka yi.
Amma wallahi da ka fara yi sai ka ji kamar ɗakin ana motsa shi.
La ilaha.
Ta ɗauro mala'iku ma Allah yake turowa.
Na'am.
Sai ku je duk abin da ya faɗa mun biya ma buƙatarsa.
Ya biya mashi. Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba Allah gafarta malam.
Mun gode. Allah ƙara lafiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Eh, ka ji.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Ai.
Aka bewa iwaje ici ya ƙoshi, ice na za a kai ma kayan, ya ce hiratu za a kai kaya. Ya tayo wani abu ya ɗaura nan ya ɗaura nan ya ɗaura nan kaya him da ya yunƙura haka. Ka san shi waje Allah bai ƙirƙiri mutum mai girmansa ba.
Gangame ne. In ka ɗauki ƙisasul anbiya'i, babun tarihi na annabi Adam. An gane abin da yasa nake faɗa? Wani zai ji abin da na rantse da Allah da ya mutu gari gari ne suka rinka rufe gawarsa.
La ilaha.
Haƙarƙarinsa ko an ɗiba an yi gada doguwa wacce dab dab za ta hau kai. Shekararsa 4,000 a duniya.
Ai.
Ka muka gani a rubuce. Sai ka ji abin kamar almara. To ai mu ne 'yan ƙanana fa. Masu albarka, masu daraja, saboda mai albarka yana cikin mu.
Mm.
Amma duk wa'ancan na bayan ai da Allah ya ce wasamu dallazina jabu sakara bilwad wa fir'auna, haka Allah ya siffata su fa.
Bilwad. Zil autad. Mm.
Manya ne. Akwai wannan na rantse da Allah hancinsa shi kadai sai a haɗe mu hudun nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaba ɗaya ya haɗe mu Allah gafarta mala
Allah ƙara lafiya.
saboda girmansa.
Allah ji kan yaya.
To shi wannan iwajen shi ne wanda ya ɗebo kayan sawu biyu ya gama da kayan.
Na'am.
Gonar da aka shuka ta shekara 40 itace.
Mm.
Ka san ko ba ƙarami ba ne. Idan ka him ya ajiye wa annabi Nuhu. Annabi ya ce na gode. Ya gurasan nan? Ya ce ga su nan. An ce kifi bakwai ya bashi.
Ai.
Idan ya ci guda ɗaya, na rantse da Allah kwana 7 yake baya neman abinci, baya neman abin sha.
Mm.
An bashi guda bakwai, yaya? Ai a ci da yawa. Ka ji ba?
Asalin.
Ice da annabi Nuhu, to wannan abu da ka faɗa, idan wannan bakwan ta ƙare ni ma an na faɗa, ya ce in ka yarda da ita ba.
Mm.
Bismillah wai.
Mm.
Shi ko bai yarda da ita ba. To ka ji matsalarsa. Annabi Musa ne yake kashe, sai mun zo fannin wannan za ka ji yanda ake kashe shi.
Mm.
Annabi Musa zira'i 10 ne. Sandarsa zira'i 10, ita shi kan Allah ya ce tsalle iddake shi zira'i 10, amma wallahi da ƙyar taɓa iya nan ya tsaya mai iya ƙwauri bai kama gwiwarsa ba. Zira'i 30 irin zira'in Musa. To yaya malam? Ai kaga sai ka ji abun sai ka ji shi wani iri. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, jama'ar gari suka fito suna kallonsa, wai mamaki suke me zai da wannan kayan itacen. Suka sami mai na zaitun, suka je cikin dare suka kwararawa itacen, suka ɗauko makashin wuta. Wai wannan icen da Allah bai ce a shuka su ya su ƙona. Suka ƙyasta ashana ta ƙici, suka kuma ƙyastawa ta ƙici, suka ɗebo garaushinta da yayayen balbal suka tunkuɗa sai ta kansu.
La ilaha.
Ya ta gudu.
Allah ƙara lafiya.
To Allah ya ce zai abu, kai ka zo ka ce ba za a yi ba.
Ah.
Annabi Nuhu da ya fito sai ya ga wajen ya zama wani iri. Sai Jibril ce wayan nan fa Allah baya so ya halakar da su yanzu ne.
Mm.
Ai da inda wutan nan ta bi su, Nuhu ɗaya wallahi ba zai saura ba. Ƙurbus za ta yi musu har gidajen za ta bi ta ƙone su.
Allah ƙara lafiya.
Allah amma Allah bai so a kashe su a lokacin ba. Annabi Nuhu Allah ya zo masa da ƙusoshi, ko in ce Jibrilu Allah ya bashi ƙusoshin da za a kafa a kakkafa. Shi annabi Nuhu makataye kamar ka fiƙe itacen, ififfike itatuwa da yawa na sakalawa. Sai ga Jibrilu ya zo, Allah ya ce to ka sa wannan, amma ga ƙusa wacce za a kakkafe ta. Ijera hawa uku aka yi, hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku. Jirgin fa a sama aka yi zira'ai, a faɗi zira'ai, a tsawo zira'ai, duk za ka ji yanzu zan gaya masu. Ka gane? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wannan jirgi aka shimfiɗa tafiyarsa gaba ɗaya, sai ya sa masa fuska irin ta ɗawo su, jela irin ta zakara dik.
Mm. Gaske. Allah ƙara lafiya.
An gane? Yawwa.
Na'am.
Aka yi masa wato fuka-fukai irin na tattabara, aka yi masa baki irin na bazi shaho. Eh, ga san akwai awaliyan wanda ake cewa bazan laisi da Abdulkadir.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Eh, wai inda ya cafe ka an gama da kai.
Allah ji kan yaya.
Shine bazi, bazan lahi kenan. An fahimci wannan? To sai aka yi masa baki, ya ma baki irin na shaho mai tsini a kasan shaho in yi to gani haka, in dai bakin ya taɓa abu sai ya ɗauka.
Sai ya ɗauka.
Eh, aka yi makirji nan irin na zaki, yi masa buɗewa haka irin na kunama. Ka san kunama igiya ka ganta ya karama ko? Amma an ta tokwar jinin ta yaya?
Gama yake da kowa. To haka izuba shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai mutanensa da zai fara hawa na ɗaya, sai a tattaro mutanen gari, yara da mata da maza, ku zo mu je duk aiwa kashin, aiwa jirgin kashi. Ka ci fa? Suka yi taimaka sai da suka yi kashin, suka yi jirgin kashi caɓa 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 caɓa. Annabi Nuhu fito ya gani ce a'a, me wannan? Sai ga Jibril, Allah ya ce yanda suka wannan kashin za su shafe shi da kansu. Sai Allah ya jefe su da wata irin aba da ake ce mata ƙazuwa. Ƙazuwa, wani ya je kashin kawai sai ga ta feso ma fers gaba ɗaya duk jikinsa ƙazuwa ce. Sai kafarsa ta goce, sai ya ɗan dafa gicin jirgin. Sai ya ga iya nan da kashin ya taɓa ba ƙazuwas. A'a, sai ya ɗan lakato, sai ya goga, sai ya ga ta fita. A'a.
Allah ƙara lafiya.
Kai Allah ka isa. Ka ji ba?
Lafiya kaya.
Sai ya rinka kankace mai ya ɗau kashin nan ya mulke jikinsa da shi tas, ya subul ya warke.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya da cikin gari kowa ya gan shi da ƙazuwa, sai ya ce kun san maganin ƙazuwan nan? Kashin nan.
Allah ƙara lafiya.
Kashin nan shine maganin ƙazuwan nan.
Maganin kazawa.
To ba Allah ba gwani ba ne?
Gaskiya ne.
Da Allah zai wannan.
Babu.
Suka rinka dangwala fa kankace mai an siɗe har ta kai sai a sa ɗan itace wannan ya ɗan makale a tsakiya, sai a sassaƙo shi. A shafa. Wannan ya ƙi tashi yin uba ne yana gida, shi za a ɗauko aje a kai ma kowa ɗan ƙara kashin ruwa a mulke majiki, kana ɗoyi amma fa ka warke.
Ƙara lafiya. Allah ya kan yaya.
Eh, to ai Allah ƙasar shi Allah gwani ne. Eh, Allah buwaye gagar misali ne.
Allah ƙara. La ilaha
Shi sa in kaga bai kama ka ba bai so ba.
illallah.
Ya fa'alu ma yasha'u ne.
Na'am. Gaske.
Yana aikata abin da ya so, an gane.
Na'am.
To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala yanzu kamar inda aka sani dama ana ɗora karatun ne. Karatun ana ɗora shi kamar yadda aka sani, tarihin ma'aiki ne awa ɗaya ɗaya 500. Abin da yasa ake shigo da annabawa, hasken yana shiga jikinsu ne. In hasken bai bi ta kansa ba sai mu ƙyale shi.
Shi kenan.
Amma in haske ibi to sai a bi.
Na'am.
Dan yanzu nan gaba za ka ji na rantse da zatin Allah har sabon annabi Muhammadu sai ka ji a wannan tarihin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kansa ya turo. Saboda Arlatu, ka san Arlatu ita ce gara. Sunanta Arlatu ita gara. Duk sadda annabi Nuhu ya sa wani abu sai ta cinye ƙasa. Sai Allah ya ce Jibrilu aje a sa ido na. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya za a ka taɓa sabon annabi Allah ya ƙyale ka?
Na'am.
Ido na. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, mai idan ka sai ce mazauna da jagoran halittata.
Na Muhammadu.
Su huɗu ulul azami minar rusuli.
La ilaha.
Za mu zo karatun bayan zan faɗe su ba.
Na'am. La ƙara lafiya.
Dan headline ɗin abin ne maka. Ka ji matsayin waɗannan sabon algafar ta mala.
Allah cikin.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Da Allah ya ce tajaribi a ainuna, ai Qur'ani ce ma. Yana gudana akan idan.
Na'am.
Ka ji ba?
Allah ƙara lafiya.
Allah yana da ido irin nan, amma dan ya nuna girman martaba sabon manzo Allah sai Allah ya haska masa.
Ina Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
To zaka ji.
Allah ƙara lafiya.
Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya wallahi a wannan rayuwa, a wannan zaman da muke ciki mai haɗari wannan yanzu sai mutum ya zama kafiri.
Gaske.
Yanzu mutum sai ya yarda. Allah ya mana kyauta, ya mana baiwa, ya girmama mu, ya haskaka mu, ya ɗaukaka mu, ya mana komai da ya ba mu annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana da wani hasken ba na annabi ba?
Babu wallahi.
Kana ɗaukaka ba ta annabi ba?
Babu shi.
Kana da arziki ba nasa ba?
Babu alaƙa.
Kana da martaba ba tasa ba?
Babu.
Kana da daraja ba shi yan maka ba?
Babu.
Duk wani mai daraja a duniya ko a sama ko a ƙasa ya samu daraja daga darajar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Allah maimaita Madina.
Shi za ga wa'annan sabon ana ta faɗar su, ana ta faɗar su. To isa wajibi ne ƴan uwa mu tsaya, mu canja tunaninmu, mu sa manzon Allah a gaba, mu ƙaunace shi, mu girmama shi, dan shi Allah ya mana komai, dan shi Allah ya ba mu komai. Idan annabi ya sille mana rahama Allah ta ban mu, afuwa Allah ta ban mu, gafara Allah ta ban mu, ni'ima Allah ta ban mu, haske na sirrin zatin Allahu ya ban mu. Duk wani abu da muke so gun Allah babu.
Babu. La ilaha illallah.
In dai annabi ya ba mu, na rantse da Allah ba abun da za mu samu a fadar la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana da annabi, Allah gafarta malam, komai Allah ya baka, sai kana wani buruburu.
La ilaha. Haƙ ya rasu.
Allah gafarta malam, ai kyauta ce Allah ya mana, ya haskaka mu.
Ba a taɓa samun mutane fa wallahi malam masu daraja ba kamar mutanen Annabi Muhammad alaihi salatu, ba a taɓa yi ba a duniya.
Sallallahu.
Ka ji ba? In kaga kayi to kai annabi ne ko mursali.
Na'am.
Amma wani mutum da ya fara hula, duk annabawan baya kaf ba wani annabi da ya samu jama'a tatacciya tsarkakakkiya wacce aka yi mata kwalliya da shi annabin fiye da wacce aka yi mana kwalliya da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gama, Allah gafarta malam.
Wallahi kuwa.
Ba sai mu gode wa Allah ba?
Ai godiya.
In isa alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ka
Kullum godiya mu ga Allah dai ba mu manzon Allah, eh ba mu da annabi, muna jin daɗi.
Sallallahu.
Allah mun gode, Allah mun gode. Annabi Muhammadu ya Rasulallah, ka riƙo hannunmu, ka riƙo da hannunmu, ka taimake mu. Mu taimakon ka muke so ya Rasulallah. Ma san in ka taimake mu mun sha, in ka ba mu mun karɓa mun sha.
Insha.
Don annabi ya taimake wa zai taimake ka?
Babu wallahi.
In baka samu rahaman manzala ba to za ka samu?
Babu shi. Babu.
In baka samu albarkarsa ba to za ka samu?
Babu shi. Babu.
To yasa ka ga mu mun riga mun waye da manzo Allah. Allah ya taimaki kwakwalwar mu ta karɓa ta waye. Sai dai mai ta ƙoƙarin ƴan uwanmu waɗanda suke ba su fahimci abun ba, mai ta jawo hankalinsu, kakka je ka mutu a banza, ka rayu a banza, ka je wuta a banza. Duk wanda ya ji annabi bai masa ba aransa, na rantse da zatin Allah, in baka san dan wuta ba in je ka nuna shi.
Gaske Allah ƙara lafiya.
To yayi wa Allah kai ka ce bai maka ba yaya?
Subhanallah.
Eh, an tabe ko ba tabe ba? An yi asara ko ba asara ba? To Allah ka ba mu da annabi, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Ƙara lafiya. Allah ya cikin yaya.
Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.